Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da.
Ƙara maka annabi.
To kamar inda na sha faɗi.
Na'am.
An tuhaddisu bi ni'matullahi shukurun. Azantar da ni'imar da Allah ima godiya ce ga Allah.
Gaskiya ne Shehu.
Wa tarkuha kufrun. Barin zantar da ni'imar da Allah ya ma wani bijirewa ne, butulci ne.
Gaskiya ne.
Wa amma bi ni'mati rabbika hadis.
Hadis.
Ya annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah.
Ka zarantar da ni'imar da Ubangijinka yi maka. To yi samu wannan kasiyar na awa 500 da muka yi. Baka isa ka biya haƙƙin annabi a kanka ba.
Gaskiya ne.
Bai kai cikin cokali ba. Amma godiya ake wa Allah. Ya ce in yi muku ni'ima ku gode masa. To Allah mu bai mana ni'ima ba. Bai mana wata albarka da rahama ba fiye da ya ɗauko annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ba mu shi.
Gaskiya ne Shehu.
To kaga wanne ya baka annabi ai ka gode masa. Ya sa muke wa Allah godiya. Alhamdulillah. To kamar inda aka sani a wannan kaset ta kai yanzu annabin rahama yana gun Halimatu Sadiya ya je kiwo, mun ji duk abubuwan da ya faru a kiwo.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Halimatu Sadiya hankalinta ya tashi.
Dole.
Ta samu Abu Kabsha ta ce masa to kaga wannan jikan Abdulmutallif ɗan wajen Abdullahi ɗan wajen Sayyida Amina, kaga ga abubuwan da suke faruwa a kansa, yana da kyau in ɗauke shi in mai da shi, ba don komai ba don irin waɗannan matsaloli da suke faruwa. Abdulmutallif in aka taɓa wannan ɗan nasa sai a yaƙi a nan garin.
Gaskiya.
Ta tara mutanen ƙabilar Bani Sa'ad ta ce da wani mai shela, kai mana shela. Ya fito cikin tsakiyar ƙabilar Bani Sa'ad, ya ku mutanen ƙabilar Bani Sa'ad na gabas, ya ku na yamma, ya ku na kudu, ya ku na arewa, ina jagoran wannan gari? Shine sarkin garin. Kankace mai aka cika ƙofar gidan Abu Kabsha mijin Halimatu Sadiya. Aka taru, kowa da kowa ya zo. Sai ta fito ta ce to jama'a, wannan ɗa da na shigo da shi garin nan mun samu albarka, mun sami aminci da shi, mun samu rahama daga cikin rahamarsa, mun samu kuma arziki daga cikin arzikin da Allah ya masa.
Gaskiya ne.
Tun da ka ga na faɗa a farko, ƙabilar Bani Sa'ad gari ne talaka, talakan gari, miskinin gari fitik, ga tsananin fari da aka yi, ba ruwa, bishiya ta bushe, dabino ya bushe, inibi ya yi ƙasa, alkama ta lalace.
Allahu akbar.
Ana shigowa da annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah.
ruwa ya ɓalle garin. Bishiyar da ta bushe, Allah ce Jibrilu ka je ka taɓa ta da fuka-fukai duk ta dawo.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
A ƙanƙanin lokaci dabinan da ya bushe a gaya sama sai ya bula-bula.
Hey.
A shigo annabi fa a lokaci ɗaya, a dare ɗaya, a wannan awa yana shigowa garin, Allah ce ga mai arziki nan ku zo masu arziki, ga mai arziki ku zo masu arziki.
Kowa zai. Gaskiya ne.
Alkamar da ta bushe ba ruwa sai ga ya ta yi dumbul dumbul, ta cika, ta yi ido, ta yi yabanya, kawai yanka za a yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Inibi da ilalace da ruman kankace mai ko'ina dai. A taƙaice gidan sarkin na faɗa shi kaɗai ake samun rijiya a ɗebi ruwa a gidan. In an zo haka za ka yi a zuba ma shi za ka sha, a ɗauko alkama a baka ɓarjajjiya ka tauna ka ci. Da annabi Muhammadu ya shigo garin, wallahi a wannan awa kowa sai ni'ima ta same shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ko ina sai a ga ruwa ya taru, ba ai ruwan sama ba amma ga ruwa nan. To rahama ta zo.
Masu arziki.
Wannan rahamar yaya ai a riƙe ta.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya jingini da manzon Allah ya tsira a duniya, ya tsira a lahira.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya. Kowa.
An gane ai. To wannan sai sa Halimatu Sadiya ta gaya mutanen gari, zan je in mai da shi saboda kaza. Sarki ce a'a, mun in ba za ki iya riƙe shi ki ba mu shi. Ta ce a'a, duk garin nan ba mu iya riƙe wannan dan nasi ni.
Gaskiya ne.
Dan abubuwan da nake gani a gunsa in ku gani ma ba ku iya riƙe shi ba. To ai tana ganin khawarqul adat, abin da ido baya gani tana gani.
An gane abin da kunne baya ji tana ji.
Na'am.
Abin da baki baya mundiki baya magana da shi eh tana yi.
Na'am. Ta.
Ta ku ai ta gama da kowa.
La ilaha illallah.
Wacce wata ya zo ɗakin ta ɗakin ya dare watan ya shigo.
La ilaha illallah.
Kayan kai ne ba guji zaka fita ba.
Allah ya ƙara lafiya.
A guji zaka fita an gane ai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ƙarshen mu'amala ce tana so tafi da shi ita dai. Ai mata afuwa Abu Kabsha ya ce yayi. Aka ɗauki atan jaki. An gane. Aka haɗa kayayyaki. Sarkin shi ma ya kawo kayayyaki da yawa ya bayar. Sai Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce mata ya ummi, wannan kayan duk da sarki ya bayar ki bashi ana.
Sallallahu alaihi
Ba sai kin tafi da shi ba. Ta ce a'a ai kai biya ce to ni kuma na baki. Yace ɗebo ma kayan.
Sarkin kyauta.
Dirhami nawa ya bayar? Dirhami 45 sarkin ya bayar. Mutanen gari suka tara 45 ga 45 ga 45 nawa kenan?
50.
90.
90.
Eh, 45 ga 45.
90.
Kaga 90 kenan.
Ƙwarai.
Annabi Muhammadu
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
bin Abdullahi Rasulillahi.
alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me ya ce? Sai ya ce zuba shi a ƙoƙo. Ƙoƙo irin na duman nan ta zuba shi a ƙoƙo. An gane?
Na'am.
Ƙalansuwa ta kansa hula. Sai Annabi ya cire. Sai ya ce ya ummi kawo shi. Sai ya zuba a cikin hularsa.
Na'am.
Sai ya rufe.
Sallallahu
Da ya rufe sai ya ce mu je can suka ɗan yi gaba kaɗan. Sai ya ce ɗauko ƙoƙon sai ya zuba. Sai ya ce je ki ɗaki ki ajiye.
alaihi.
Wannan abin da na zuba miki na zuba shi a hulata na zuba shi a nan ƙaruwa zai rinƙa har abada ba za ki talauci ba.
Annabi Muhammadu.
La ilaha illallah.
Alayhi salatu wassalam.
Sallallahu San Allah.
Da ta zo sai ta tunanin ba ta zo ta rufe. In ta rufe dan kan wani ya shigo. Tana zuwa sai da ƙoƙo ya cika yana zuba.
La ilaha illallah. Masu arziki.
Ha.
Dirhamin ya cika yana zuba sai da ta buɗa sai ta ga dinariyoyi kuma a ƙasan.
Kai.
Da za ta ɗaga wannan ƙoƙon sai ta ƙasan ya fashe ashe da ƙasa abin ya ɓulɓulo kanzi ne.
La ilaha illallah.
La ilaha
Allahu akbar.
Shi ake cewa kanzi ala gafarta malam kanzi
masu arziki.
La ilaha illallah.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai sa shi mai arziki ne. Duk wanda ya jingina da shi wannan arzikin wallahi sai ya same shi.
Gaske.
Gaskiya ne.
Sai da Halimatu Sadiya ta ɗauko Annabi alaihi salatu wassalam. Mutanen gari aka rako ta gangaren kwari. Da ta zo nan ta ce to ku yi haƙuri. Wannan ya taɓa Annabi, wannan ya riƙe Annabi, wannan kowa albarka Annabi yake nema. Samari guda biyu suka rako sai da Halima. Aka to ana tafiya duk mutanen suka dawo wa'annan samari ɗaya a damanta ɗaya a hagu.
Daya. Alƙara lafiya.
Kaga sun to da ita. Da gangaro ni kwari ƙaton kwari. Sai ga wani maciji zai kai girman dabino.
Ha.
La ilaha illallah.
Wannan 'yan rakiya suka ce Halima kin gani. Ta ce to yanzu ya zame. Suka ce gaskiya ba zai daku ba. To ya kai tsawon dogon dabino da me zaka dake shi?
Allah ƙara lafiya.
Maciji ya kai dogon dabino da kaurinsa da komai ya fasa kai haka.
La ilaha illallah. Kai.
An gane ai. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ka san wane ne? Ka san waye tara Annabi? Ashe Ifriti ne.
La ilaha.
Sarkin aljanu.
La ilaha illallah.
Shi ne sarkin aljanu na duniya gaba ɗaya ko musulmi ne.
La ilaha.
Ya fasa kai haka ya rufe hanyar. Halimatu Sadiya za ta dawo sai Annabi ce mu je.
Na Muhammadu.
La ilaha illallah.
Ba kya ganin abubuwan da suke faruwa tare da ni?
La ilaha illallah.
To.
Na ga abin da ya fi wannan ma na ga mala'iku.
La ilaha illallah.
To.
Mai gaba ɗaya.
Wanda suka tsaga ƙirjina nan, ai mala'iku ne yake ba ta labari shi Annabi. Ta ce gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta ci to mu je. Ina gangarowa sai wannan macijin sai ya canja kama. Sai ya rinka cancanja kama ta macizai. Sai ya ƙasa. Sai da ta shige sai ya fasa kai sai ya biyo bayanta. Ta ce gashi nan sai ya ce raka mu zai yi.
La ilaha illallah.
Ashe shi Ifritu gaisuwa ya kawo. Raka Annabi Muhammadu zai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya rinka kwari duk kwarin da i gangaro in yi hango aljani sai aljanin haka. Kauce!
La ilaha illallah.
Ga mai hanya nan ya to.
La ilaha illallah.
Alayhi salatu wassalam.
Muhammadu. Sallallahu alaihi wasallam.
Mai wannan matsayin kowa ya san shi. Ko halitta Allah fa ta san manzo Allah.
Gaske. Gaske.
Dabba ta san shi, tsuntsu ya san shi, ƙwari sun san shi, mala'iku sun san shi. A'a, annabawa sun san shi, manzanni mala'iku sun san shi, mutane sun san shi, aljanun sun san shi, bishiyoyi duwatsu sun san shi.
Annabi Muhammadu.
A'a, ana gaba ta malam, kowa san manzo Allah.
Manzo Allah.
Gaskiya ne.
Ka ji ba Ifritu sai da aka yi wani gangare ya gama ganin hanya ba wani aljani a hanyas. Sai ya dawo da baya. Assalatu wassalamu alayka ya nabiyar rahamati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalatu wassalamu alayka ya safotillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalatu wassalamu alayka ya kiratullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi baya haka tun yana wannan lokaci.
La ilaha La ilaha illallah.
In annabi ya haka, kaga na kalli nan sai ya gano ma mil 100 a baya.
Na'am. La ilaha illallah.
Za ka ji an ce yana gani ta baya kamar kamar to haka yake.
Ta gaba. La ilaha.
In dai haka to an gama da baya.
La ilaha.
Amma shi baya haka, a baya yi, baya waiwaye. An gane dai haka sai ga ifritu yana ja da baya akan kafafuwansa ya mama ya gaida annabi. Yace kuma tun zamanin Annabi Dawuda nake, na zo zamanin Annabi Sulaimana, na zo yanzu. Ike gaya annabi, ina so kuma kai mun addu'a. Addu'ar da za ka yi mun ita ce kai mun addu'ar da wani abu na ƙi na illa ba zai samu ba, na san in kai mun addu'a na sha. Sai ce to Allah ya baka addini, shikenan.
La ilaha illallah.
Bai dace ba?
Ya dace.
To har yanzu addini ki musulmi ne.
Na'am.
Ifritu ina daga cikin jagororin aljanu na duniya. An gane shi sa Allah ma ya magana sa Qur'ani.
Na'am.
Qala ifritu min aljinni ana atika bi qabla an taquma min maqamik.
Na'am. Mm.
Ka gani? An gane ai. Annabi ya taho da shi da Halimatu Sadiya akan wannan jakata ta.
Mm.
Ana tafiya ana tafiya kankace mai sai gasu a kwarin Maka. Dab da za a shiga sai ta ɗauko zanenta ita Halimatu Sadiya, sai ta yaga shi biyu, sai ta zane da ɗaya, ta ninka ɗayan gida huɗu, ta ajiye kan dutse, ta ɗau annabi sai ta ɗora ta ce zan je in waƙala ulhaja, akwai wasu ‘yan itatuwa a nan da zan tsinko in wani abu da su. Tana tafiya sai Allah ce Jibril ɗauke mana shi, ɗauke mana shi daga nan.
La ilaha illallah.
Ka ji fa annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ɗauke annabi daga nan, sai Allah subhanahu wataala ibada inabi da roman da tufa, ya ce a bashi ya ci.
Na'am.
Aka ɗora shi a ina wani ice ne fa kowa tsawo ne, rimi ko?
Baba na duniya ne kuma. Na'am.
To icen da aka ɗora annabi ya fi rimi tsawo irin lallago nan can sama. Allah ce a shimfiɗa mar darduma. Aka shimfiɗa aka yi tana kamar sufurin ta ya sama ta ya ƙasa.
Kai.
Aka ɗora annabi haka yana kallo ƙasa. Jibrili ce Allah ce wannan tufa ce inabi ne, roman ne ka ci.
Nan Muhammad. Illallah. Ga gata.
Yana ci yana sha. Halimatu Sadiya ta dawo ta tadda zane a gun ba annabi.
La ilaha.
Hankalinta ya tashi, ta gigice, ta ɗimauce. Sai da ta yi ni ta kwana a dajin, ta shiga nan saƙo, ta shiga nan saƙo, hankalinta tana kuka, tana jan rigarta a ƙasa. Wa ra'asahu, wa ra'asahu, wa ra'asahu, in ji Halimatu Sadiya. Na shiga uku, wayyo Allah. An gane?
Na'am.
Shine wa ra'asahu.
Allah ya kara lafiya.
Wai kamar wani abu zo ma wannan kai ka rasa maya za ka yi da shi.
Allahu akbar.
Sai ta yi tunanin cewa to abin da za ta yi, tun da a gangaren kwarin Maka ne, an gane, ta je ta gaya Abdulmutallib kakansa, domin in ba haka ba za a samu matsala. Kwana an yi ne ba a ga yaro ba, kaga ita agunta hankali ya tashi. Ta gangaro bakin Ka'aba sai ta tadda Abdulmutallib ya ɗau ƙafa ɗaya ɗora kan ɗaya kashin gida kawai. Ga su hujul su mugira ta ya sai da cewa to wannan Halimatu yaushe za ta damu da ɗanmu ne, kamata mu je mu same ta. Kawai sai ga ta tana kuka da rarrafe, sai ce a da rarrafe da kuka ya haka yana ina. Ta ɗaukanta ta buga a dutse, ya ce in kin buga so dubu ma kya buga kan naki, idan ɗan nan ba shi bayan mun kashe ki, wa rabbul ka'aba duk wanda yake wannan garin na Bani Sa'ad sai ya tashi daga aiki.
Allah ya saka nan. La ilaha illallah.
I hau kan dutsen a baka baisin, ya ku mutanen Maka na gaba da yamma kudu da arewa, yan birni da yan ƙauye, aka cika.
Na'am. To.
Sai ce wannan yan gidan Abu Zu'aimin, Zu'aibin sunan baban da dama.
Na'am.
Ice ta zo ta ɗauki ɗanmu an ba ta shayarwa, ta ɗauki arziki, albarka, rahama, aminci, ni'ima.
Mm.
Ta zo mana tana kuka. To kuka me yake so ki ce? Na to da shi ce tsaya, ɗira ina. Na gangaro kwari sai na ɗora shi akan wani dutse na dawo ban gan shi ba. A'a, baki gan shi ba eh. Komo nan ta zo bakin Ka'aba. Sai ce ya ubangidan Ka'aba, idan wannan matar da gaske take maganan nan, Allah ka nuna mana.
Mm.
Idan kuma ƙarya take Allah ka nuna mata a nan. Sai aka ji hatifi daga nesa. Ya Abdul Muttalib, abin da Halimatu Sadiya ta faɗa gaskiya ne.
Na'am.
Kuma ɗa yana gun Allahu.
Allahu Akbar.
Kaga ai magana ta ƙare. Saboda ku tafi nema. An gane? To a nan fa suka bazama aka tafi neman Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka rakaɗe dajin kaf. To annabi na can sama yana kallon kowa.
Kai.
Ka gane ai?
La ilaha.
Sunan suna nema, shi kuma kawai na kallon sa haka.
To.
Sai da aka yi ne aka kwana aka kuma yi ne. An gane?
Na'am.
Sai Jibrilu Allah ya ce zama hatifi kai.
Ha.
Sanar da su. Ya ku mutanen Maka, ku zo kwarin Anu. Sunan kwarin Anu.
Na'am.
Abdulmutalib ya ce a'a, an ce kwarin Anu. Ku zo mu je. Ana gangarawa nan kawai sai aga bishiya can sama.
La ilaha.
Sai annabi ce ya jaddi, ya jaddi, ya kakana, kakansa kenan.
La ilaha illallah. Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
Eh, ya jaddi, ya kakansa, eh.
Na'am.
Sai aka yi haka, sai kallo koma sama, sai ga annabi akan darduma, akan lallagowa can saman nan.
La ilaha.
Ka san lallagowa mara ƙwarin na shi lallagowa.
Na'am.
To akai annabi ki kawai suka ga yana lilo haka.
La ilaha.
Abdul Muttalib ya ce kaga Hamza, ina Abbas, ku hau hankali za ku hau. Kawai sai bishiya ta yi ƙasa, ta rinka nutsewa a ƙasa, icen yana nutsewa a ƙasa, sai da ganyen irin gumi ƙasa gaba ɗaya.
La ilaha.
Allah gafarta malam.
Allah.
Kai.
Sannan manzo Allah kawai sai aka yi sauka.
La ilaha illallah.
Yana sauka sai suka gaba da domas ganyayyakin bishiyar. Assalatu wassalamu alayka ya nabiyillah, assalatu wassalamu alayka ya kiratullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To kaji abin da ganyen bishiyar ki faɗa, kuma wallahi ganyen tun bishiyar doguwa ta rinka nutsewa a ƙasa, sai da duk ganyen irin gumi ƙasa. Ba a so ma annabi in yi zo saukowa, a'a, kawai ana so ya taka dandarin ƙasa.
La ilaha illallah.
Kai.
Manzo Allah.
Annabi alaihi salatu wasalam, Abdul Muttalib ya ɗauke shi.
Muhammad.
To dama na gaya muku in mun zo nan
Na'am.
Na'am.
waccan ayar da Allah ce wa duha, na rantse da hantsi.
Wallahi idza saja. Na'am.
Hantsi shine ƙarfe 9 da safe lokacin da ake sallar duha.
Na'am Shehu.
Wallaili iza saja, na rantse da dare iza saja in ya taro duhunsa irin an shiru ɗin nan. Kamar ƙarfe nawa kenan, biyu ko ɗaya?
Na'am. Na'am.
Ƙarfe 2 ko?
Na'am.
Kowa ya janye.
Na'am Shehu.
An gane? Mutanen Maka, aya sai ta sauka mai kwari guda biyu. Ka san shi Qur'ani sai aya ta sauka guda ɗaya sai aka ta a ce joninta ne.
To. Na'am Shehu.
To kaga nan wallaili iza saja, kaga a gaban ma wadda aka rabu ka to ba ita ta zo ba. Wa jaraka ballan fada, sai ka ɗauke wa'annan na tsakiyar.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Shine fa'ilin karatun. Wannan ce ta fara. Ka san shi kamar da daga Alqur'ani sai aya ta sauka sai a bashi haka, sai wata aya ta sauka sai a ce ta cance, wata aya sai a ce to jonin wannan ce.
La ilaha illallah.
An gane? Komai sai abu ya faru. Sai Allah ce wa jaraka ballan, sa Abdul Muttalib, sa Abbas, su Hujil, su Mugira, mutanen Maka, sa Halimatu Sadiya, wa jaraka ballan sun same ka su a gunsu ka bata a daji, ana ta neman ka. Fada Allah ya shirya da kai gunsu Abdul Muttalib, aka ce ku zo gashi nan.
La ilaha illallah.
Kai.
Shi yasa kullum muke cewa masu tafsiri
Na'am Shehu.
Gaskiya ne.
ku ɗauki asbabun nuzul.
Na'am Shehu.
Kar ka je gun tafsiri baka iya tafsiri ba.
Na'am.
Sosai.
Ba wani za a ce wa zaraka ballan an same ka ɓatacce, haka zai ce,
Kai.
Allah ya ƙara lafiya.
ko ba zai bayanin ɓatan ba.
Gaske.
To ɓatan shine wannan.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Haka tafsirai suke kawowa wanda ba su da san rai kuma suka karanci tarihi.
Gaske.
Ka san in ba ka da tarihi barna ma za ka yi.
Gaske.
Bayan barnan ma kuma kai ta'adi, ka tsallake iyaka, ka yi dama-dama. To nan gun shine.
Allah ya taya ka bincike.
Fada Allah ya shiryar da kai gunsu Abdulmutallib, suka zo aka taru aka ganka ga ka. Sannan aka ɗauko Annabi Muhammadu
Sallallahu
Sallallahu alaihi
aka
alaihi wasallam.
wasallam.
kewaya da shi, rahamarsa ta dawo, albarka ta dawo. Aka je gun sai da Amina. To tsaya ka ji.
To. Allah ya ƙara lafiya.
Mahaifiyar Annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
na faɗa na jaddada, Allah ya mata albarka, Allah ya mata baiwa,
Gaske.
Na'am.
Gaske.
Allah ya mata daraja.
Gaske.
Da aka kawo manzon Allah wajenta,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
ta riƙe shi haka, ta riƙo hannunsa haka.
Manzo Allah.
Ka san ruwa biyu ta rabu. Aka ce ta sha dai shekara 2, ta dawo da shi, sannan ta koma da shekara 2, ta dawo da shekara 4. An gane? A wannan ruwa kuma shekararsa 7 a gunta kawai. Shi sa tarihi ake so karanta wancan littafin, ka karanta wancan, ka karanta wannan.
Gaske.
In ka tafi a ruwaya ɗaya za a ce baka san komai a tarihi ba.
Gaske.
Tarihi sai ka karanta kaza da kaza. A wannan littafin Su abin da suka kawo Annabi alaihi salatu wassalam gaba ɗaya jumla shekararsa 7 gun Halimatu Sadiya. An gane, dan da aka da shi ai ba wai ɗan ƙarami ba ne fa. Na gaya muku duk wata ɗaya girman shekara ɗaya Allahu ike bashi.
Allah.
In ya shekara ɗaya daidai ike da ɗan shekara 12.
Muhammadu.
An gane?
Na'am Shehu.
Kaji yanda Allahu yi masa mai ɓarage, mai ilimi, zan kaɗe sarce ce, ɗan ɗashe shi,
Manzo Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
mai diri mai sura.
An gama.
An gane ai.
Anan Allah.
Alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ta sa mahaifiyarsa da ta tsaya sai da Amina sai suka yi daidai da ita.
La ilaha illallah.
Shekararsa 7 amma daidai da mahaifiyarsa, wato tsawonsa ya kai daidai da nata.
La ilaha
Na'am.
Ta kalla kawai ta ga sai kyalli, sai sheƙi, sai walwali yake.
Na Muhammadu. Manzo Allah.
Annabi Muhammad. Ai.
Ta ce da Halimatu Sadiya ina zuwa, ta je ɗaki ta ɗebo kuɗi, ta ɗebo kayan sawa, ta ɗauko takalma, ta ɗauko ba ni sunansu tabarmi irin gundiya ɗin nan, ta ruwo ta zo ta ce gashi Halimatu, Abdulmutallab ya kawo, ‘ya'yansa suka tara, aka tara mata kayan da ba za ta iya ɗauka ba.
Na'am. La ilaha illallah.
Sai aka ce sai ki samu masu hayar doki su runguma su kai miki.
To fa.
Kare lafiya.
To ka ji ba can ta ce ai da ba ku ban ba ma, shi ya bani arzikin da ba zan talauci ba.
La ilaha illallah.
Ya bani dirhami 45 45 90 aka bashi ibanmu. Da na shiga ɗaki sai na ga ƙwaryar ta huje ta ƙasa tana tumbuɗi na azurfa, da na buɗa sai na ga dinariyo a ciki, da na ɗaga ƙwaryar sai na ga kanzi ya fito daga ƙasa kawai bulbulowa yake.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam.
Sallallahu
An gane shi ake kira mai arziki ɗan masu arziki.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amina ta ce ai mun ba da mun ba da kenan.
Gaske.
Ai tunda aka baki ya bayu.
Arziki Annabi Muhammad.
Eh, ka gani to duk kyauta ma an ka bai mutum haka
An baki.
Na'am.
ya karɓa, in ya dama ka karɓa,
Na'am. Na'am.
Na'am.
ka ce ai ta tafi kenan, ta tafi kenan wannan kyautar.
Allah ya saka.
Amma ka karɓe dama ba ta je nisa ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Dan yunkuri kai haka ko ba haka ba?
Gaske. Sosai kuwa.
To Annabi Muhammad yan uwa kaji da aka da yagun sai da Amina, tsaya ka ji abin da suke da mahaifiyarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka.
Shi sa ka ji na ce duk duniya wallahi azim ba ne fa Amina san ɗanta manzan Allah, ba ne fa Annabi san mahaifiyarsa.
Na'am. Gaskiya ne. Sallallahu. Gaske.
Da suka shiga ɗaki da ita, ga ta a zaune ga shi a zaune, ka gane?
Annabi. Na'am.
Sai ce da ita ya ummi, ta ce na'am. Yace kin ga ubangijin Ka'aba ina ta zuba min albarka. Ta ce na gani, ni zan gaya maka ma. Sadda ne ciki da kai da na haife ka na ga mala'iku da annabawa dodo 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 dodo.
Annabi Muhammadu.
Na san ba guna suka zo ba, gunka suka zo.
Na'am.
Dan kai suke ta faɗa sunayenka kala kala na ji sun ma suna ba iyaka.
Manzo Allah.
Ba abin da ban gani ba idan nan na a zamaninka. Sadda ne ciki da kai da lokacin da na haife ka. Sai ya koma daidai gefen taka.
Na'am.
Sai ya riƙe hannunta, sai ya sa a bakinsa, shi ba manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta ɗau hannunsa sai ta sa a bakinta.
Na'am.
Sai ce ummi ina son ki.
La ilaha illallah.
Ta ce Muhammadu kana so na? Yace ina son ki ummi. Ta ce ni ma ina son ka.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mahaifiyarsa ce fa.
La ilaha illallah.
Shi sa kullum muke cewa kakkai tuntuɓe. Ka ji yanda suke fa.
Na Muhammadu.
Sai ce mata kin ganan ɗina da ya haka ya buɗa mata nan sai ga khatimin annabta a hagunsa a nan tsagin ɗin jikinsa, an gane
Annabi Muhammad.
Na'am Shehu.
tafkeke.
La ilaha.
Sai ta ga an rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta ce waye zana ma nan? Ce da shi na zo.
La ilaha illallah. Muhammadu.
Da shi na zo wannan. Sai ta ce to ni ma ina son samu albarka. Yace aikin samu. Aikin samu albarka, wani ma zai samu albarka ta bare ke da kika haife ni.
Gaske.
To ka ji lafazin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan igiya mahaifiyarsa wannan. Wani ma isa mu albarka ta bare ke da kika haife ni. Yaya?
Gaske. La ilaha
Bata gama ba?
Ta gama.
Sai ta ce to me za ka nuna min na samu? La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba? Ka ɗauki nurul anwari.
Na'am Shehu.
Ina yawan gaya muku shi.
Allah ya ƙara lafiya.
Fi haqiqatu Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzo Allah ya ce kina da kwano? Tace ina da kwano.
Na'am.
Sai ta ɗauko wani ƙoƙo ƙato haka. Sai ya karɓi ƙoƙon, sai ya kalli fuskarsa a ciki haka. Sai ya ce ya ummi da baya na kalli cikin ƙoƙon.
Manzo Allah.
Da ta ga ƙoƙon sai ta ga wani irin gida A wannan zamanin duk duniya ba irin gidan ka masa.
La ilaha.
Na gol, na azurfa, ina kyalli, ina sheƙi, ga gadaje ɗuma-ɗuma, ga katangu sun ji, ga kayan lambu.
Wayyo Allah.
An gane komai da shi.
Na'am.
Sai ya ce me kika gani? Ta ce wani abu na gani, to wannan me zan kamanta shi da shi? Ni ban taɓa abun da na sani lambu.
Allah ƙara lafiya.
Lambu na gani.
Gaske.
Wa'ancan me ice wannan gadaje ne da katangu da tagogi da shimfiɗu, gashin sundusun.
La ilaha illallah. Gaske. Wayyo Allah.
An gane, an gane, wa hudurin wa istabarak,
Na'am.
Na'am Shehu.
kayan aljanna ne. An gane. Sai ya ce to wannan ummi din naki ne.
La ilaha illallah.
Da ya aka da kokon ya ajiye shi kasa, ya ɗago haka, sai ta ga wani irin wannan.
Kaji mai kyau.
Kin ga wannan? Eh, irin wanne ne? Ai irin na baya kan ice na baba ne.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
Yanzu baba ya fara samun nasa, yana nan cikin ni'imarsa, ina cikin rahamarsa.
Alhamdulillah. Gaske.
Allah ya kara maka annabi.
Sannan mahaifinsa ya rasu.
Na'am Shehu.
An gane. Sai ta ce to na gode, na gode, to kai waye baka? Sai ce ubangijin wancan ɗaki.
Wow.
Ba fa aiko annabi Muhammadu ba ake wannan karatun, a fahimci wannan karatun.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am Shehu.
Bai fa zama annabi ba, karama kenan.
La ilaha illallah.
Wannan fa ita ake kira karama, kan a aiko annabi ya wani abu. An gane ai. To kaji fa suka gama wannan da ita a ɗaki, sai ta fito. Da ta fito sai Abdulmutallib sai ya ce kina ji ko?
Na'am.
Ba za mu bar shi a gunki ba, za mu karɓe shi daga hannunki, mu za mu riƙe shi.
Na'am.
Ya ɗauki annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
ya tafi da shi gunsa, shi Abdulmutallib ya rungume shi haka. Aka yi taro a Maka, aka ce kowa ana gayyata, duk wani babba na Maka ana gayyatarsa. Jagoran Maka kaf shine Abdulmutallib. Izo ya zauna, sai ya zo da manzo Allah kusa da shi haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ga su Abu Sufyanu. An gane. Suka ce to ai wannan mu ma muna da 'ya'ya fa, ba mu to da 'ya'ya ka zo da ɗanka kai ma.
La ilaha illallah.
Sai ce wannan ai ba irin 'ya'ya ba ne.
Gaske.
Da Muhammad.
Wannan shi kun san suka ce sunansa ɗan ɗa.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Shi ɗan ɗa ne,
La ilaha.
Sallallahu alaihi wasallam.
kuma daidai yake da babba.
Gaskiya ne.
Fasahar da zai ba mu a nan duk ba za ku iya ba mu ba.
Da Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce wannan ɗin ce ƙwarai kuwa. Kuma duk shawarar da za a yi ba da shawara an rufe daga kansa.
An gama ta ƙare.
Ba wanda zai iya magana irin wace ko ni kakansa da na haifi mahaifinsa, maganar da zai ni ba zan iya yin ta ba.
Babu. Ne halitta.
Magana da zatin Allah.
Kuma in ba kwa son zamana to ba kwa, in ba kwa son zamansa to ni ma ba kwa son zamana.
Gaske.
In ya tashi zan tashi.
Gaske.
Dutse ne suke kai katon haka dutse.
Na'am.
Sai Abu Sufyan ya ce to gaskiya ba ma buƙata ka zauna, ya ce to ba an tafi. Da ya tashi Abdulmutallib ya riƙe hannunsa, dutsen sai irin kura ya girgiza, duk wanda yake kan dutsen sai da ya jefar da shi guda.
La ilaha. La ilaha illallah.
Ga annabi Muhammad a kai, ga Abdulmutallib a kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
A'a, sai Abu Sufyan ya ce to me haka? Sai ya ce tashin da zai ne, kuma na san kun ga muka nan duk gidan da yake na har naka sai ya rubuce.
La ilaha.
La ilaha illallah.
Wannan dutsen ba zai ban mu sai ya raka mu.
Qur'ani.
Ya riƙe hannun manzo Allah, ai da haka sai dutsen yayo haka.
Kayya.
Sai Abu Sufyan ce tsaya to tsaya.
Ƙara lafiya. Allah saka da
Eh, malam su da suka yi zauna da annabi Muhammad
Kayya.
Sallallahu alaihi
suka ga abin da yake faruwa a tare da shi, shi sa suke ta faɗa, ake ta rawaita, ake talifi littattafai mujalladai sifili sifili, zubarin zubarin.
wasallam.
Ala gafarta malam, Allah tarihin haihuwar manzo Allah idan aka kawo su mujalladai aka tara, an haɗe mu nan an mai mutum ɗaya ƙarfin wallahi ba zai ɗauka su ba.
Sallallahu Gaskiya ne.
Na.
Ka gani?
Wane mutum?
To an zo an faɗa ga sunan na sha faɗa su ɗuma-ɗuman littattafai.
Kwarai.
Ala gafarta malam.
Allah ya kara lafiya.
Shi sa duk wanda yake cewa ba hujjar maulidi to ka ji ƙarya fa.
Ga cika ka da annabi.
Ai duk na gaya muku.
Na
Na'am.
Na ce wannan ya fare mana maulidi Allahu ne.
Allah ya kara lafiya.
Shi muka ga yayi muke koyi da shi.
Gaske.
Gaske.
In ka ce mana bid'a ne to wanne ya fara bid'a Allah ne.
Na'am. Allah ya kara lafiya.
Shi ne magana. Ka san ni na karatu a faɗa nake.
Na'am Shehu. Allah ya kara lafiya.
An gane shi ya fara nuna duniya. Na faɗa na sake faɗa.
Gaske.
In mun zo maulidi me muke sawa ne?
Na'am.
Fitilu ne fa da taurari da wata da rana Allah ya nasa.
Na'am. La ilaha illallah.
Ka haɗa satellite da ka gani?
Ah.
Allah ji kan yaya.
Tabarmi muke sawa.
Na'am.
Haka ne? Mu sa kujeru mu zauna a wajen.
Gaske.
Allah da mala'iku turo.
La ilaha illallah.
Mala'ikun na mai na gol ne.
La ilaha illallah.
Ga Jibrilu duk jikinsa gol ne da dinariya da lu'ul'u da jauhari da zabarjadin.
La ilaha.
La ilaha illallah.
Shi zo ibaza a gun.
Kai kujera ka sa, to ga wanne fi kujera.
La ilaha illallah.
Ka san ko ɓantaro ma jikin Jibrilu akai.
Allah ya ƙara lafiya.
Da za a ɓantara a ɓantaro ma wannan daham ɗin a to in za a ɓantaro Jibrilu sai a ɓantaro kamar Kano.
Gaske. La ilaha illallah.
Ya nawa za ka sai da shi?
Allah ya maimaita Madina.
Dan Allah nawa zai yi? Dinariya kamar Kano.
Subhanallah.
Za a same kuɗinka a duniya?
Ba su kiyasi.
Na.
Wallahi abin da ya faru kenan. Jibrilu fiffikensa 600, kowane ɗaya ya kai duniya bakwai.
La ilaha illallah.
Ina da fiffike 6,000, wallahi kowane ɗaya kai duniya 70. Shi sa gani ya ce an kunturo ma kamar Kano, dan kawai ka ga wai aka ganta wai da girma. To su ne fa gwalagwalan ne suka zo gun.
Ya ƙara maka annabi Shehu.
Mu zo mu sa ya duka.
Gaske.
Haka ne ko?
Haka yake shi.
Mu sa lasifikoki. To shi Allah hatifai ya turo. Wanda hatifi ɗan yi magana daga nan in Allah ya ga dama sai ta je ƙarshen duniya.
La ilaha illallah.
Ƙarewar sauti kenan.
Gaskiya ne.
To dan mu mun zo mun sa lasifikoki muna faɗar halayen annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi me muke faɗe ma?
Babu komai sai shi.
An zo ana maulidinsa duwatsu mun gani za su to Jibril ya musu haka. Mun a karatun baya.
Gaske?
Haka yake.
Bishiya ta yankura ce a ku tsaya, mu za mu tsaya a wajen.
La ilaha illallah.
Mutane ake buƙata da jinin nasibina da mu mala'iku.
Allah ya cika ka da annabi.
Aka hana su zuwa kan tattake mutane. Daga nan suka rinka rankowa suna gaida annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi Allah ya isa.
Bai she mu aya ba. To wane yanzu na faɗa na sake faɗa. Za ga mutum ma yanzu bai na birthday ɗinsa.
La ilaha illallah.
Duk gasu nan muna kallo ma yanzu a zamanin mu ma.
Ƙwarai da gaske.
Manyan nan kaga sun zo in kaga abin da ake kashewa wallahi sai kai mamaki.
Wallahi sosai kuwa.
An gane? Kaga an zo in ko wani abu za a yi ma wani zo yana ba da miliyan 20, wani miliyan 30, miliyan 150 haka za a tara masa. Bare maulidin annabi Muhammadu wanda shi ma komai, wancan me zai maka, wancan abun da zai ma in kun ga alkiyama rigima za ku yi da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Komai Shehu. Babu. Wallahi sosai kuwa.
Wallahi azim in kun ji alkiyama sai kun yi rigima da shi.
Sosai kuwa.
Yana ni ba ruwa na kana kai fa ka ja ni ce ni ba ruwa na da kai.
Allah ya cika ka da annabi.
Shi ko annabi Muhammadu duk badakalar da kai in dai ka je gabansa wallahi ka sha.
Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi gaske.
Sake cewa hallu ma alayya ku to gani nan, amma kowa a ranar gudun kai ke.
Ga Muhammadu. Gaske.
Yawma yanfirul mar'u min akihi wa ummihi wa sahibati li kulli mar'in yawma idhin sha'anun
Wadi. Wabali. Yuguni. Allah ya ƙara lafiya.
sha'anun yugunihi, sha'anun yugunihi, haka Allah ya ce.
Kan yaya.
Kowane mutum a ranar bala'insa ya ishe shi, amma shi manzon Allah
Salatin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi
sai ake cewa ku tawo gani,
wasallam.
wasallam.
ku to gani nan.
La ilaha illallah.
Kuma na rantse da Allah in dai ka je kusa da annabi ka sha, ba abin da zai same ka.
Gaske.
A tashi a wannan tutar talwa ulhamdi, ai an gama magana ai.
Wallahi babu. Magana ta gane.
Duk wata nasaba da wata daraja da wata ɗaukaka an gane da wani abu da kake takama da shi, na rantse da zatin Allah a nan alkiyama datsewa yake.
Sosai. Gaske. La ilaha illallah.
Nasabar annabi Muhammadu ita kaɗai ce take tashi a wannan ranar.
Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ita kadai ce Shehu.
To masu irin wannan matsayin Allah gafarta malam ba su ake riƙewa a sha ba.
Wallahi sosai kuwa.
In baka samu annabi kai asara.
Wallahi sosai kuwa.
A ce duk duniya ba mai kuɗin ka baka da annabi, to kafi kowa asara a duniya.
Gaskiya ne.
A ce kafi kowa talauci a duniya kana da annabi, alhamdulillah. Kan ma ranka ya ɓaci da ka tuno ga ka ga annabi ji daɗi ka ce alhamdulillah.
Alhamdulillah. Mun gode. Mun gode Shehu. Alhamdulillah.
To ai ka gama.
Magana ta kare.
Ba haka ba ne?
Sai kuwa.
To ka ji dalili.
La ilaha illallah.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala annabi ishigo gashi a Maka. An gane?
Na'am Shehu.
Sai aka yi ƙungiya aka zo gun Abdulmutallib. Aka ce Abdulmutallib ya ga an ce yu'allu bihi muzukana ɗifilan wayin halu.
Halu.
Haka malam mai 20 ya ce yu'allu bihi muzukana ɗifilan wayin halu.
Sai. Kana.
An zo an nemi shayarwar da ruwa da annabi ɗifilan yana ƙanƙani wayin halu, aka nemi shayarwa da shi. Aka zo gun Abdulmutallib aka ce so muke a mana ruwa Abdulmutallib. Gashi dai komai mun samu amma muna so ruwan ya jiƙa ƙasar. Sai je to a je roƙon ruwa.
Na'am.
Aka zo gun sarki aka fita aka roƙi ruwa aka roƙi ruwa aka roƙi shiru.
La ilaha illallah.
Sai aka ce ɗan nan naka fa shi za a ɗauko.
La ilaha illallah.
A ɗauko ɗan nan naka, mu ba mu raina shi ba, mun san ina da girma ina da martaba ina da daraja.
Sallallahu alaihi wasallam. Zalla.
A fito da shi a je a roƙi ruwa saboda shi Allah i mana ruwa. Akwai wani har izgilanci suke a lokacin.
Ke. La ilaha illallah.
Aka fito da annabi alaihi salatu wassalam, Abdul Muttalib ya riko shi haka.
Na'am.
Ga ƴan uwansa an gane Banu Hashim suka fito. Aka zo dutsen Abaka Baisin. Aka tsetsaya. Aka ce to sarkin ya ce to ya za a yi? Sai Abdul Muttalib ya ce da sarkin sauko daga kan doki, duk wanda kan doki sauko ƙasa.
Wanda za a shayar da mu dan shi gashi a ƙasa.
Na Muhammadu.
Allahnsa in yi kalle ku a sama shi yana ƙasa ba zai mana ruwan ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ko ba a ɗaukaka sama da shi ne akan kowa.
Gaskiya ne.
Manzo Allah.
Sai da kowa ya sauka ƙasa, Abdulmutalib ya kama sai hau da su kan dutsen Abakabai sun can sama, duk kowa yana ƙasa. Sai ce ya Ubangijin Ka'aba, mun roƙe ka ruwa, mutanen garin nan gabar da yamma kudu da arewa, mun zo mun yi roƙo babu, mun sake roƙo babu, to mun roƙo komai a gunka.
Manzo Allah na Muhammadu.
Ga wannan bawa naka, wannan muka ga martaba a tare da shi, muka ga daraja,
La ilaha illallah.
Manzo Allah.
muka ga arziki.
Sallallahu
Allah in dai wannan arziki ne a gunka ba ka masa, Allah ruwa muke so ba mu dan shi.
Manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na rantse da Allah ba a sauko da kan dutsen ba.
La ilaha illallah.
Sai iska, sai hadari, sai tsawa, sai ruwa radadadadadadada.
La ilaha. Allah ya kara lafiya.
Kankace mai maka ta jike tagab, ruwan ya kai ruwa, ruwan ya kai ruwa.
Manzo Allah. La ilaha
Gidaduwa fa suka fara ɗaukar harami.
La ilaha illallah.
Bishiya sai ta zaizaye sai ta kwanta.
La ilaha illallah.
A'a, aka da aka ceto Abdulmutallib, ruwa fa yawa.
Allah ya kara maka annabi Shehu.
Dan nan aka nuna aka yi ruwa a nuna shi a ɗauke ruwa.
Allah ya kara lafiya.
Ka ji ba?
La ilaha illallah.
La Shehu.
To da Allah dan annabi ka ji wannan abu. Aka zo gun Abdulmutallib. Aka ce to ga abin da muke so ya ce da annabi to kai haƙuri, kai arziki ne, duk wanda ya dafa ka ya sha, mu kai muke kallo kai muke dafawa.
Gaskiya.
Ka zo mu je mutanen nan da aka ba su ruwa dan kai. Shi dai annabi kawai na ta murmushi.
La ilaha illallah.
Ya tsaya kawai. Wani barkul wajahi, wata walƙiyar kan fuskar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi da ya buɗe bakinsa duk wanda yake maka a wannan magarba sai da ya ga kyallin wannan hasken na bakin manzo Allah.
Na Muhammadu.
Manzo Allah.
Yace to gashi, sai mutane suke cewa wannan walƙiya ce, zaka ce ba walƙiya ba ce, hasken haƙoran bakin annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dama ruwa ake a lokacin aka ga far, ashe wushiri yayi buɗe haka.
Allah ya kara lafiya.
Ka gane ai, ya buɗe bakin sai ta fito ta haske kowa.
La Shehu.
Allah gafarta mala.
Gaske.
To shine fa Abdul Muttalib ya ce kai haƙuri, kai albarka ne, in ba kai mun yi asara, mun shiga uku, ruwan ne yayi yawa, mu je mu daɗa riko da kai, Allah subhanahu wataala ubangijin Ka'aba ya ba mu ruwa. Aka fito da Annabi alaihi salatu wassalam, ya fito ana tsananin ruwa. Abdul Muttalib ya ɗauko irin algararan nan, sai Annabi sai ya karɓe ta haka ilan kwashe ta ya ta kunkune ta ya ajiye ta guda.
Na'am.
Ya ce baba mu je.
La ilaha illallah.
Ya ce to ruwan fa? Ya ce ba komai.
Manzo Allah.
Suna towa ruwan da duk ya kama mutane iyanan ko nan ɗin Annabi bai zo ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma Abdulmutallib ko nan bai zo ba. Kuma ruwan sai ina tafiya sai rinka Annabi girgije.
La ilaha
Ya rinka zuba akan wani girgije wata tafunan 10.
illallah.
Yana zuba, annabin ya tafi sai girgijen ya tsaya.
La ilaha illallah.
An ya tafi in ya tsaya sai ya tsaya. An gane ai.
Manzo
Sai da suka dutsen nan kowa yana hango su, ruwa ya kai ruwa. Abdulmutallib ice ya ubangijin Ka'aba, ubangijin mahudar rana da mafaɗarta, ubangijin kudu da arewa, ubangijin sama da ƙasa, wannan mun yi riko da shi habibuka, an gane, ka ba mu ruwa.
Sallallahu alaihi.
To Allah mun dawo ubangijin Ka'aba, gashi mun sa a gaba ruwan zai mana abun nan, muna so dan shi ruwan nan ya tsagaita, dan shi a ɗauke mana, kuma dan shi ruwan da kai mana ya zama rahama. To tsaya ka ji. Wallahi yana gamawa annabi sai haka da kansa haka yi idansa da ya kalli sama sai girgijen cap ya tsaya.
La ilaha.
Duk girgijen da yake maka tsayaye kawai annabi haka ya da idansa sai Allah ya tsaye da su gaba ɗaya.
Kai.
Ya yi haka ne a ransa ruwa tsaya sai ya tsaya. Ka san shi annabi Muhammadu da Allah cewa di'ullaha, ku bi Allah ku bi annabi, ba kai mutum ba, dabba tana bin annabi,
Sallallahu alaihi wasallam. Wa alihi wa rasul. Kai. Allah ya kara lafiya.
Gaske.
shi kansa ruwan yana bin annabi.
Sallallahu alaihi
Wa man yu'ir rasula, kaji yanda Allah ya ce wannan annabi in kun bi shi ba shi ni Allah kuka bi.
La
Kai.
Ha.
Ko me Allah ya kuma cewa kula di'ullah war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin.
Wa rasula.
Shi yasa in baka yi annabi biyayya ba a gun Allah kai kafiri ne. Kula di'ullah war rasula, kaji ba, ka ce abina abika, fa in tawallaw, in aka ba da baya ga barin biyayyarka, fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah ya ce ni ba na son ma kafiri. Ka kenan idan annabi ce yi ka ki baka yi mabiya to a gun Allah kai kafiri ne ma. Muga ta sallah.
To ai da ita kake ta gaba ko ba haka ba? To shi yasa ka ji na ce ma shi wannan annan ba haɗa shi da komai. Ko a ibada sai Allah ya baka yafe ma wani, amma kar ka taɓa ma annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am shi.
Ruwa ya ɗauke, sai ga Jibril ya zo, sai ya zama hatifi, sai ka matsaya daga nan ga annabi anan. Sai ce ya habiballah, Allah ce gaya musu sun ce ruwan ya zama albarka saboda kai. Allah ya ce zama albarka, duk abin da yake garin ya zama abinci. Bishiya aje za ta ba da abinci.
La ilaha illallah.
Abin da aka shuka, gyauron abin da aka shuka, an san gyauro ko?
Na'am.
Kamar a shuka ɗaya bai wata shekarar ba a shuka shi ba ya ɗan fito.
Na'am.
Shine gyauro ko? To Allah ya ce shi ma ya zama abinci. Ko ina da ko ina abinci ko mamayar maka ba. Na rantsi da Allah gari gari maka ake zuwa a samu abinci. Ruwa ɗaya aka ɗauke ruwan kuma i zama rahama a garin. Saboda wa? Saboda annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah.
Bisa shi wannan annabi da kake ganin sa, Allah subhanahu wata'ala ya tattaro albarkarsa gaba ɗaya. Na gaya muku da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil
Lil alamin.
Alamina.
alamina. Shi annabi Muhammadu rahama ne ga duk halitta kaf.
Sallallahu alaihi
Duk abin da ka ji sunansa a duniya ko a sama ko ka ji bayaninsa a tashin alkiyama, sunansa alamina. Munan da alami, wannan abin ma alamina ce,
Allah ya ƙara lafiya.
Alhamdulillah.
wannan fanka alamina ce,
Alhamdulillah.
Ƙara lafiya.
mala'iku alamina, annaba alamina, manzanni alamina, sammai gaba al'arshi ma alamina ce.
Alhamdulillah. Allah ji kan yaya. Allah ji kan Alaji yaya.
Sai Allah ce ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga halitta ta gaba ɗaya. Waye ba halitta Allah ba?
Babu.
Wa Allah bai kirkire shi ba?
Babu.
To rahama ka annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Waye faɗa Allah a ina? A Qur'ani.
Gaske.
Kuma yasa na taɓa gaya muku, na ce komai bawan Allah ne bar da Qur'ani.
Na'am Shehu. Na'am Shehu.
Qur'ani shi kaɗai ne ba bawan Allah ba.
Gaske.
Shi ba bawan Allah ba ne.
Na'am Shehu.
Wata rana annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
yana gida sai ya fito, sai ce da sabbai, kai wa ke so ga Allah? A'a, sabbai, ana ya Rasulullah, ana ana. Sai ya ce ku kalli Qur'ani, an ba ku san Allahu ba, Allahu kenan. Illa ba za a ajiye shi a yi masa sujada ba shi Qur'ani.
Gaske.
Amma kana neman Allahu, nemi Qur'ani.
La ilaha
Ka ji matsayin Alƙur'ani, kai bawan Allah a gunka. Dan ka tsaya ka nutsu ka kiyaye. Shi yasa aka ce Allah ya ce,
Na'am. Na'am.
ba Qur'ani yake ja ba?
Allah ya ƙara lafiya sosai.
Na'am Shehu.
To in aka ce Allah ya ce sai a jama'a Qur'ani. Kana cewa to ka zama kafiri, ka yarda.
Gaske.
Gaske.
An gane Qur'ani kai mu haka da wulakanci, hukuncin ka kisa. Ko tuba kai aka ce ka a karɓa sai an kashe ka. Bare ka taka shi, bare ka bal da shi kana sane Qur'ani, to magana ta lalace. An gane? Wata rana annabi ya fito.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace da sahabbai, kai waye ke so hira da Allah kana faɗa yana faɗa? Ya Rasulullah ga mu ce karanta Qur'ani. In kana karanta hira kake kai da Allah.
La ilaha illallah.
Gaske.
Qur'ani wannan in kana karanta shi kamar kana faɗa Allahu yana faɗa ne. Ka ji matsayin Alƙur'ani mai tsarki. A bakin wa? A bakin Annabi Muhammad.
Ƙara maka da hasken annabi ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa manzo Allah ya ce kar ka sake baka karanta Qur'ani ba. Ɗanka bai karatun Qur'ani ba.
Alhamdulillah.
A'a, matarka bata karanta Qur'ani ba.
Alhamdulillah.
A'a, to ka gan kai wannan za ku yi husuma da Allah ran alkiyama. Ba sai ka sauke shi duka ba, ba sai ka karanta shi duka ba. A'a, izu ɗaya.
Na'am.
Allah ya saka da
In ɗanka ya izu ɗaya, je kai bacci.
La ilaha illallah. Sarkin daɗi.
Ƙara lafiya.
Gama Shehu.
Na rantse da Allah ba za ka shiga wuta ba.
Allah ya saka da alheri.
Ka ji na rantse maka ba za ka shiga wuta Allah ba. Izu ɗayan kai ba sai nake gaya muku ba. Yanzu akwai malami kamar Annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne malamin da baka da malami sai Allah.
La ilaha.
Shi duk duniya ba a taɓa ganin annabi ya ɗauki alƙalami ya rubuta bismillah ba. Amma ya fi mai rubutu iya sanin baƙin da za a rubuta.
Dan Muhammadu.
Gaske.
An gane?
Allah.
To ne wannan yaya? To iyayen da suka haife shi shine jagoran malaman duniya.
La ilaha illallah.
Limamin jagoran masanan sama gaba ɗaya.
Ta.
To kai an ce kai izu ɗaya babanka ba za ta shiga wuta ba. Babanka ba zai shiga wuta ba. Ya annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi da aka ji Ƙur'anin a bakinsa.
Gaske. Ta.
Ka san mu buɗe karatu muke a riga fata mala.
Allah ya kara saka alheri.
Allah ƙara lafiya.
Allah wallahi to ai to yaya?
Allah ya saka alheri.
Ƙara nisan kwana.
Eh?
Allah ya cikin yaya.
Ko wannan karatun duk ba shi ne.
Ta.
Kwashi.
To duk in ka ce ka ji aya ɗaya a bakin wani ba daga bakin manzon Allah ba sai a ce ka yarda.
Allah ya kara lafiya. Gaske.
Qur'ani sai ce Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallazina ma'ahu.
Ashiddaw alal kuffari.
Haka Qur'ani mu ya gaya mana.
La ilaha illallah.
Ya ayyuhar rasulu Ya aiwal muzammilu, ya aiwal mudansir, Yasin, ya Taha, duk sunan annabi Muhammadu ne.
Liki.
Sallallahu.
To mu Qur'ani shi ya zo mana da shi annabi.
Gaske.
An gane?
Na'am Shehu.
Shi sa to idan bawan Allah ya karanta Alƙur'ani ko da izu ɗaya ne, to babanka da isa ka tsaya ka ji.
Na'am Shehu. Allah ya saka Na'am.
In aka tashi alƙiyama, baƙa ce wuli, ta rantse da Allah ta fi baƙin gawai duhu.
La ilaha Hayya.
A ce baƙin gawai a tara shi i zama duniya yaya? A ce baƙin duniya kamar baƙin gawai ike, ya kace shi za yi? Ba zai kashe ido ba?
Subhanallah. Wallahi sai.
To haka take baƙi wuli. Ita kuma al'arshin Allah ƙirjinta ya kai hasken rana 70,000.
Na'am.
La ilaha illallah.
Kalli rana guda ɗaya ƙawu in ta miƙe.
Sai.
To amma ƙirjin al'arshin Allah ƙawu ta haske kowa.
Ka.
Sai wani haske idan no yana ƙyalli ina sheƙi sai idisa shi hasken al'arshin.
Kai.
Dawo.
Ƙara lafiya.
La Madina.
Lafiya. Maimaita
Idisa shi hasken al'arshi bai disa shi.
La ilaha illallah.
Sai a ranar ‘yan taron Arasat.
Na'am.
An gane su miƙe suna annabi Muhammadu ne, Annabi Musa ne, annabi Isa ne, Annabi Ibrahim ne, Jibril ne, Mika'il ne, Israfil ne, Azra kai annabi Muhammadu ne.
Na'am Shehu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam. Allah ya ce Jibril sanar ba ɗaya cikinsu.
Hayya.
Ya ku taron Arasat, mai wannan hasken Alƙur'ani ne mai tsarki.
La ilaha illallah.
Ba inda yake tsase gaban zatin Allahu.
Da Annabi Muhammad.
In yi sai ce rabbi, baya cewa ya rabbi, a rabbi. Ka ce a wannan ranar za ka ban ceto. Ka ji ba?
Kawai.
Shi sa wajibi a tsaya fa yan uwa.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, a tsaya a nutsu.
Allah ya saka lafiya.
Sai Qur'ani ya ce rabbi ka ce a wannan ranar baka ji ana cewa Allah sa Qur'ani cece mu ba?
Eh.
Zai ceto ai.
Alhamdulillah. Saka lafiya.
Sai Allah ya ce Qur'ani ka gane naka? Ya ce na gane, ta muka ɗebo mu. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
To fa idan baka yi izu ɗaya ba, bare ɗanka yi izu 10 kai, bare ya yi 20, bare ya nisfi rabi, wallahi azim duk dangin ku ba ɗan wuta.
Allah ya ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
Bare kuma daga alifin zuwa sadaƙallahu azimi jumlar Qur'ani ɗanka ya yi ka tsaya masa. Me yasa ake cewa ka tsaya ɗanka da komai da komai ya yi Qur'anin?
Allah ya ƙara lafiya.
Duk abin da kake da shi mallaka a yi Qur'ani.
Kai.
Duk wannan karatun na duniya ake yi, Qur'ani ko na lahira ne.
Sosai kuwa.
Sai ka je Allah zai baka certificate pass, a ce tafi aljanna ba tone tone.
Allah ya saka da alheri.
La ilaha illallah.
Qur'ani zai je iyayi mu masu izu ɗaya, mai izu 10, mai izu 2, mai izu 20, ya kawo shirin gaban Allah.
Allah ya saka.
Allah ce Qur'ani mali arahum muhban diina.
Na.
Gaske.
Ya ce rabbi dama ceto na ce ina san masu laifi ne wannan alaran mumin.
Allah saka
Eh, dama ai da laifi ba babu ba, amma ceto na ce. Sai Allah ya ce wannan yaron da ya izu ɗaya wa ya sa shi izu ɗaya?
Kai.
Sai mala'ika ce kai ya sunanka? Mi ma suna. A ce sunan yaron Ali.
To.
A ce kai Aliyu? Ce na'am. Wa ya sa kai izu ɗaya? Yana tsuma. Ce baba ya sunan babanka? Awwal. Yana ina? Yana can. Shi ma yana gumurzu da bala'i da musiba, bai san ina zai ba.
La ilaha.
Kai ina Awwalu baban Ali?
Na.
Dan kaza dan kaza dan waje ka, duk sai ka ji an tsaro area ka.
Na'am Shehu.
Ka ce gani ka to idan ka ya da nan talo talo, allan ka faɗa kana cuf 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 cuf, a zo da kai kana ka to ai a ranar ba ɗan iska, daga wuta sai aljanna.
La ilaha. Kai.
Allah daga wuta sai aljanna, ba kamar nan ba ne akwai human right.
Mm.
Can Allah ya gama da kowa, ya ce za ku zo gabana daga wuta sai aljanna, kuma an nasa nan in rufa nan in rufa nan shikenan.
La ilaha illallah.
Allah ya ƙara lafiya.
Ba dole hankalin ka ya tashi ba?
Dole.
An kirawo ka ya zo hankalinsa a tashe.
Kai.
Mala'ika ce tsaya, Allah ya ce a tambaye ka wannan ɗanka ne? Ka ce me yasa ka sa ya izu ɗaya? Ya ce ya rabba ai mun afuwa, na sa shi ne dan ya san ka, ya bauta ma, ya karanta ka, ya yi kaza ya yi kaza ya yi kaza. Sai Allah ya ce a tambaye shi ina babansa.
To.
Shi wannan wanne ya sa ɗan nasa ya izu ɗaya. Ce babana ina can. Sai a ce ina baban Awwalu? Zo.
To.
Ƙara lafiya.
Sai ya zo a ce kai kuma ina babanka? Ina can. Shi ma sai a fito daga wancan bala'in.
La ilaha illallah.
Sai ya ciro kaka 40.
La ilaha illallah.
Sai ya ce ina uwar ɗan?
To.
Sai a ce ita ma tana can. A kira ta, ɗanki ne wannan? Eh. Ina babarki? Tana can. A fito da ita. Sai ta ciro akabirin an akabirin an akabirin an akabirin an akabirin.
Ƙara lafiya.
Kaka 40 za ta ciro, nan ga kaka 40, nan ga kaka 40, 40 ga 40, haɗa mu 80 kenan ko?
80. Na.
Sai Allah ce to wannan yaron da ya izo ɗaya tak, In ba ceton mutum 80 na Ƙur'ani, ku tafi aljanna ba tone-tone ba hisabi, in ma da laifi Allah ce mu za mu biya laifin.
La ilaha illallah.
Baka sha ba?
An gama.
In baka yi karatun Ƙur'anin ban ana cizon hannu kafa za ka ciza a ranar.
Allah ya kara lafiya.
Ko ba za ci kafa ba? Za kullum ka tauna cewa ka daure menene ka haifi ɗa ka dunkule ka tura shi ko yayi karatun in ya izu ɗaya shi kenan.
Na'am.
Saka da alkhairi.
Ya samu wanda zai bauta Allah. Shi ba sai ka yi duka 60 ɗin ba, a ɗaya kawai.
Na'am.
Dan ka samu wanda za ka haye.
Saka da alkhairi.
To an samu izu ɗaya. To sai Allah duk wa'annan su ko mahaddata Ƙur'ani.
Na'am.
Wanne haddace Ƙur'ani ya rubuta shi. Annabi ya ce, Allah ya ce, alƙura'una hum ahlul baiti.
La ilaha.
Su mahaddata Ƙur'ani ma 'yan gidansu Allah ne.
Na'am.
Allah yana da gida? To dan a nuna girman darajar wannan haddace Ƙur'ani ya rubuta sai Allah ya ce 'yan ɗaki na ne.
Na.
La ilaha illallah.
Mun san Allah bai da ɗaki dan a nuna ma girman su. In baka san wali ba mahaddacin Ƙur'ani na rantsi da Allah waliyin Allah ne.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Yau da an raina su kaga mahaddacin Ƙur'ani yana neman abinci da ƙyar da haka.
Sosai kuwa.
An watsar da ba ma ta tasa ake ba. Kuma su Allah yake kallo ya sauƙaƙa mutane. Ka gani? A tattara su gaba ɗaya. Allah sai ce zai ƙirƙiro walima. Walima ba sai a ce duk wantin daga mai izu ɗaya na har zuwa mai 60.
Na'am.
Allah ce duk a tattara su a buɗe kuna shiga wajen sai ga su Annabi Ibrahim, su Annabi Musa, Isa, Nuhu, manya-manyan sabon manzo Allah su Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu, ga Annabi Muhammadu
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
akan tafkekiyar kujera can sama, kowa yana ƙasa shi yana sama.
Manzo
La ilaha illallah.
Ga mala'iku suna fadanci, yanda ake ma fadanci a nan mala'iku a can ma haka ake masa.
Sallallahu alaihi
Wata farfajiya ce Allah ya ware wacce shi zai walima shi Allah da kansa.
La ilaha.
An gane ai.
Na'am Shehu.
Sai an kowa sai Allah ce a rufe. Ga mala'iku da kawo da kake jin sunan sai ga ka ga su. Wannan ake ci musu shuhada ga su.
Mm.
An gane?
Na'am.
Sai Allah ya ce ina annabi Dawud da ɗan Aisha. Jibril ce ina Dawud da ɗan Aisha, ce gana Allah ce ka zo. Allah ce karanta tabarakal lazi bi yadihi muluk. Itashi irero tabarakal lazi a shiɗe saboda daɗin murya su gogaggiyar murya. Sai ya gama kowa irin ka tunanin ma bai daidai ba, Allah ce kuma daidai kuka yi.
Allah ya ƙara maka.
Ai da annabi da ba annabi ba daidai suke ba.
Na'am Shehu.
Allah ce ina annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
alayhi salatu wassalam ya karanta baha ma anzalna alaikal qur'ani litashqa.
La ilaha illallah.
Duk rikicin nan tsakanin Fir'auna da Musa da Hadduru da Musan Samiri da dan Bul'amu da Qaruna an gane sahaba da duk annabi izazzage karatun nan ana rangaji ana shiɗewa shiɗewa ta daɗi, murya tar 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 tar, muryar da ta fita mala'iku ta fita annabawa kaf.
La ilaha illallah. Allah. Allah cika ka da La ilaha illallah.
Allah ya goge ta tartar, zaka ji warattilil qur'ana tartila, a nan zaka ji daki ɗakin qur'ani a bakin masu qur'ani.
Tartila. La ilaha illallah.
Shine manzo Allah ya rero a shiɗe shiɗewa ta daɗi.
Sallallahu La ilaha illallah. Allah cika ka da
Wasu ma kallon annabin suke shiɗe saboda ganin fuskar manzo Allah tana walwale tana sheƙi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya gama Allah sai ya ce Jibril sananni kuma Allah zan karanta a Rahmanu allamal Qur'an.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Ka ji fa Allah gafarta malam. To malam in ba a riƙe annabi ba duk shi zai baka wannan labarin nan ya zaburar da kai ya miƙar da kai ya ce tashi ka je ka nema. Allah gafarta malam.
Mun gode.
Ba annabi ka samu ba wa zai gaya ma wannan?
Babu.
Babu.
Wa zai gaya wannan karatun? Akwai shi a Qur'ani ne?
Na.
Babu, ina bakin annabi Muhammadu.
Cika ka da
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji dalili, shi yasa ka ji ina cewa duk abin da za a yi sai an zo gun annabi.
dole.
Shi zai ce kaza za a yi. To an gane. To akan wannan walima a nan za mu kwana.
Allah cika ka da
La ilaha illallah.
An gane? Allah ya karanta a Rahman a shiɗe shiɗe wadda ta fi a shiga aljanna daɗi. Kuma a nan Allah yake cewa to na rufe kaina da hijabi 70,000 so takwas.
La ilaha illallah.
Na gagara ku gani ko za ku fara gani na.
La ilaha.
Ga mala'iku, ga annabawa, ga manzannin mala'iku, ga manzannin annabawa, ga sauran manya-manyan shuhada'u, ga waliyai, ga manya-manyan sabon annabi Muhammadu, ga ahal baitin nabi, ga sai da Fatima yar manzon Allah, ga Hassan, ga Husaini dama da ita hagu da ita,
Sallallahu alaihi sallallahu
La ilaha illallah.
shi ga annaba tsakiya, ko ina ya ɗau kyalli da shaƙi.
sallallahu Allah ya kara lafiya.
Allah ya ce to zan keta duk wani za ku ganni tinki na yau.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Yasa na ce ku bi ni ba ku ganni ba, kuka bi ni, ku yarda da ni ba ku ganni ba, kuka yarda da ni, ku bauta mun ba ku ganni ba, kuka bauta mun.
Allah Allah Allah.
Yau zan saka muku.
La ilaha.
Yau za ku ga Allahn ku dai Allah nan. La ilaha illallah. Bala to kan Allah nan za mu tashi.
Allah ya
Eh, anan za mu kwana, lokaci yayi. Allah ƙara mana ƙaunar ma'aiki. Allah ka bar mu da manzon Allah. Allah ka sa mun dace. Yau annabi salati.
Sallallahu alaihi
Alaihi salatu wasallam. Allahumma salli ala Amin.
Allah ya ji kan yaya. Maimaita Madina.
Amin. Ƙara haskaka ka da hasken Annabi Muhammad.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى على محمد.